Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, yadda nace tun farko, ni ne chairman na wannan kwamiti na anti-thuggery, wanda doka ce wadda majalisar dokokin jihar Zamfara ta kaddamar, wadda ake kiranta doka ta biyu a cikin wannan jiha, don ta yaƙi bangan siyasa, riƙon makami zuwa taron siyasa ko ta'amali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka wanda ya shahi zamantakewa a cikin al'umma. So an bamu wannan doka, ta bamu dama da mu ci gaba da kula da wannan, mu tabbatar da an zauna lafiya, an samu wannan. To a cikin yanayin aikinmu, yadda kuka sani, muna patrol babu dare babu rana. Mun samu sa'an kama wasu da suka ƙware wurin yawon dare. Akwai yara 'yan mata guda biyu da wasu maza da suka muka haɗu da su. Duk da sun ce su ba tare suke ba, amma shi mai mashin ɗin nan ya ƙware wurin ɗaukan 'yan iska, saboda shi yana cikin task force, saboda yana cikin task force na 'yan keke, 'yan mashin, 'yan kabu-kabu ko kabu-kabu ne, ƙungiyoyin kabu-kabu, ko in ce task force na keke napep. Shi jami'i ne a ciki, so yana amfani da wannan dama yana yawo cikin dare da 'yan iska, yana kai su nan da nan da nan da sauransu. So muna cikin patrol cikin dare da kaina muka kama su da sauransu. So sai wani dattijo da muka kama mai shekara 70, wanda ya samu ƙaddarar Allah ya shiga wata yarinya. Mun tambaye su, ya mata shiga sau biyu, na uku ne asirin shi ya tono. Kuma yarinyar nan wajen shekara, ban son in faɗi sunan shi wannan mutumin saboda tsaro da wasu abubuwa da iyalin shi da sauransu. Ita wannan yarinya ita ma wajen shekara 13 ce, ita ma ita aka lalata. Ban son in faɗi sunanta saboda harkar tsaro. So wannan akwai rashin imani cikin lamarin, akwai rashin tsoron Allah. So ba wannan irin case ɗin ba irin case ɗin ba ne da zai zo gabana ni in bar shi ba. Na tausaya ma wannan yarinya, na yi Allah wadai da wannan mutumin, kuma da fatan za mu yi addu'a Allah ya shirye shi. Sannan mun kama wani yaro da ya ƙware wurin sata waya, sace-sace, fashi da makami da wasu abubuwa haka nan da sauransu. Notorious ne ƙwarai da gaske, kuma ya mana confessing lalle lalle ya aikata wannan. Muna da record a video, a audio, a rubuce. So za mu gurfanar da shi a gaban hukuma su ci gaba da bincike. Sannan akwai wasu 'yan mata nan da muka kama su ma cikin keke napep ɗin, suna yawon dare da sauransu. So mun gayyaci uwayensu su zo, su ma yaran mun gayyaci uwayensu su zo. Duk abin da uwayensu suka gaya mana da shi za mu yi amfani ko mu gurfanar da su ko kar mu gurfanar da su. So za mu ci gaba da aikinmu ba dare ba rana.
Dangane da wannan batu na raping, wani mataki za ku ɗauka na tabbatar da cewa doka ta yi aikin ta ga wannan domin hana faruwar wannan lamari gaba?
To na farko dai mun kai yarinyar asibiti, muna jiran result. Saboda duba da yau Juma'a 1 ga watan Disamba shekara ta 2002, 2 ga watan Disamba shekara ta 2002, kuma yau Juma'a, duba babu lokaci, za mu miƙa su can, alabashi su 'yan sanda sai su ci gaba da inda muka tsaya. Da yake babu lokaci, ba mu son mu aje su nan har zuwa lokacin da doka bata ba mu ba dama ba da sauransu.
Da ƙarshe, wani saƙo ke gare ka ga al'umma game da ayyukan wannan hukuma?
Eh to, gaskiya muna kiran ga uwayen yara da sauran al'umma da su sani cewa wannan aiki fa hakki ne aka ba mu, kuma za mu yi shi babu dare babu rana tsakaninmu da Allah, ba tare da dibin wai wane ɗan wane ba ne ko wane shine wane ba. Duk wanda ya keta wannan doka, dokar wannan hukuma ko dokar jihar Zamfara, insha Allahu sai inda ƙarfinmu ya ƙare. So saboda haka muna kira ga uwayen yara da su dinga kula da ɗiyansu, kuma suna yawan yi musu nasihohi ko su za su ji. Kuma muna kira ga malamai su ma, mun san suna ƙoƙari, da su ci gaba da ƙoƙari wurin kiraye-kiraye ga al'umma da a dawo mutanen kirki, a bar irin waɗannan laifuffuka. Yanzu wannan yarinya in ba don Allah ya kiyaye ba an kama shi ta ci gaba da haka, sai ka ga rayuwarta ya shiga wani hali. So saboda haka muna kira da Allah da Annabi a zauna lafiya. Kar a ga laihinmu. Aiki ne muke yi da ya zama wajibi mu yi shi. Yawwa.
Ko kwamitin ku ya taɓa fuskantar matsala kilan kun gabatar da wani amma ba doka ba ta aikin ta ba, kuka bincike ba gano?
Wannan kaga ai in kai naka tsakani da Allah, in ka ba wani can ya sake shi ya rage gare su. Mu babu ruwanmu.
Mu dai abin da muka sani nan, duk abin da za mu yi bin shi don Allah. Yawwa, so in muka bayan kin wani ya ga dama ya sake su can, ni ba za mu yi wannan ba. Illa dai akwai haɗin kai ƙwarai tsakaninmu da jami'an tsaro sosai. Eh, sosai. Yanzu ma case ɗin shi na riga na kira kwamishina, na gaya mai, ya ce a zo da shi da wuri-wuri.
Na je in ɗauka, ban ɗauka ba, ba a kama ni da komi ba.
Ina?
Ba a kama ka da komai ba?
Tudun Wada, eh.
To ko da ma aikin kake nan?
Eh.
Ɗaukar wayoyin mutane?
A ranar dai gaskiya shaye-shaye na yi.
To, me aikin ka?
Arlit naka zuwa.
Eh?
Arlit.
Arlit?
Eh.
To an ce ka yi ka ƙware ta wannan ɓangare na sace-sacen waya da sauran abubuwa. Tun yaushe kake wannan ɗabi'a?
Gaskiya na yi can da, amma kuma na bari.
Sai yanzu kuma ka koma za ki
Eh.
To me ka sha nan?
Abokina na bani wata ƙwaya.
Ya sunanta?
Safanol.
Eh?
Safanol.
To yanzu ga ka hannun hukuma, wani bayani ke gare ka?
Ina neman alfarma da amma alfarma in na sake dawowa duk abin da ya dace a yi ma aman.
Na yi amfani da wata yarinya ne 'yar shekara 13, amma dai ba wai amfani irin yanda za ka lalata mutum ba. Saboda haka kuma na ansa laihina, kuma na faɗi ma jami'an nan na nan wurin kuma abubuwan da suke yi akan al'umma. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ya sa kuma mu kuma mu gane, Allah kuma ka shirya da mu, Allah kai mana hani da irin wannan abun.
Ka ce amfani da yadda ba za ka lalata ta wani haka ne.
Alhamdulillahi, a taƙaice ni ina da ciwon suga, wallahi zakarina ba tashi yake ba wallahi. Amma na sa mata shi sau biyu, wallahi zakarina ko wajen likita aka tai yanzu bai tashi. Illa dai ƙaddarori ne da Allah ya kawo, kuma ina fatan Allah ya sa wannan shi an na farko, shi ne na ƙarshe.
To nawa ka bata da na farkon da
₦100 wannan, ₦200.
Talla take yi ko
A'a, ba talla take yi ba, illa dai suna wucewa ɗiban ruwa ne.
ya kuka?
Iya maƙwabta ne kenan.
Ban san inda take ba.
Kai baka da iyali ne?
Ina da su.
Matanka nawa?
Mata na huɗu.
Huɗu?
Eh.
‘Ya'ya nawa?
‘Ya'ya 20. Ai duk abin da zan faɗi ni ba zan ɓoye ba.
To a gida ne kai ko a shago?
A gidana ne.
Na inda matanka suke?
Inda matana suke.
Keke Napep wanda ina aiki, ina fara aiki dama ƙarfe 8 in tashi ƙarfe 11 na dare.
To. Na dare.
Na hito daga Sabon Gari zan kai wasu Samaru, hukumar gana kama ni a bakin roundabout, sun tsaye da ni, na tsaya, sun ka diba ni babu wani laifi garan, suka diba fasinja na, sai suka ce to fasinja na su shiga mota. Na juyo na yi magana, na ce to ba su sallame ni ba, da yake na ɗan je da su go and come ne. Sai ya ce to hanni in biyo mu zo is suspect. To ni dama ni sakatare ne na Joint Task Force tun ana PDP. Yanzu da aka koma APC sai ya zamanto chairman ya koma hannun Tasi'u na state gaba ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya ni Joint Task Force ne.
Yanzu dai kai ka ɗauko mata nan dai.
Eh, ni na ɗauko mata, mace biyu na ɗauko, sai namiji guda uku.
Mace nawa ka ɗauko?
Na aje guda nan rawun in na gangara da sunan 'yan loko in aje wa'yan matan guda biyu.
Ba taɓa kama ka ba?
Ba a taɓa kama ni ba ni.
Ya na
Ni sai dai in an kama 'yan keke napep in bi su. Mun zanna da Road Safety, mun zanna da
To amma ka ji zargin da ake maka na cewa aikin ka ne kana amfani da wannan matsayi naka kana wannan aiki na yawo da su cikin dare.
Tabbas na ji wanga zargin da aka min. To wannan zargi ne aka min, gaskiya ba aiki na ba ne.
Misalin ƙarfe nawa ne
Eh, ina fara aiki
A lokacin da aka kama ka. Kamar ƙarfe nawa ne aka
lokacin da aka kama ni misalin 11, 11:30 na dare.
Duk kana me?
Ina aiki da keke napep.
Kuma 11:30 na dare ɗauke da 'yan mata haka?
Eh, ɗauke da mace biyu, duk daban-daban ma na ɗauke su, don su na fara ɗaukowa Samaru. Mu je Sabon Gari mu dawo in mai da su a buga tsohon tashan Magami.
To ina sun ka ce ma za su?
Daga Samaru suka ce
Amma an ce an ga lambobinsu cikin wayarka.
Ni ban ma da waya gaba ɗaya totally, na hau shekara ban da waya.
Me ya kawo
Muna cikin napep muna tahiya, sai mun ka gamu da ma'aikata za a kai mu gida. Sun ka ce mu hito. Muna hitowa sun ka ce mu shiga mota, mun ka shiga, shine an ka kawo mu.
Za a kai ku gida daga ina zuwa ina?
Sabon Gari mun ka hito.
Ƙarfe nawa?
11.
Matsayin ku na mata a ce ƙarfe 11.
Haka Allah ya tsara. Haka Allah ya tsara.
Jarin da aka kama na waye?
Ba ni ba ce.
Babanki na nan?
Yana nan.
Mahaifiyarki fa?
Tana nan.
Dukkan suna nan ko?
Yanzu ga ki an raka ki me zaki ce?
Ba abin da zan ce illa in ce ƙaddarori ne kuma ba tare da mun yi wani laifi ba, kawai dai an kama mu ne muna cikin napep za mu je gida. Babu wani abu da sun ka kama mu da shi na laifi.
Yanzu sai an kama da sigari.
Ke
Daga Sabon Gari an ka ɗauko mu zuwa abun nan, daga Sabon Gari.
Na?
Mun eh, duk tare muke, ni na zo ɗauka abu gidanmu.
Duk tare kuke kenan?
Da wani lokaci
Sai ni mun ka gangara abun nan zai kai mu unguwa gangaren 'yan Rauha.
Mm.
Muna kawo rawal ɗin tudun gwada ya aje wannan. Sai ga sun ka ce mu faka mu shiga mota, mun ka shiga.
To amma ina ne gidanku?
Ni gidan mu Sabon Gari yake. Mama ta ba ta nan, tana garin su.
Babanki fa?
Babana ya rasu.
Yanzu me zaki?
Gidan su wagga naka kwana.
To kuma sai kin yi dare ko kullum?
Ƙawata ce. A'a, ba wai sai mun har mun shige abu mun hito ɗauka gida.
To an ce an kama ki da sigari.
A wannan sigara an shike ta ni wurin saurayi na tambayi mai na ɗin can.
To dama kina shan sigari kenan?
Wallahi ni ban shan sigari.
To daga fa?
Wallahi ba abun da naka sha. Amin.
Shisha fa?
Eh?
Shisha fa?
Wallahi ni babu abun da naka sha.
To wani saƙo gare ki ko kira?
A ni ban da abun da zan cewa illa iya Allah Ubangiji ya sawwaƙe, kuma kawai laihin mu mu daren da mun kai ne.
Ita shisha da aka kama ki da ita zaki cewa?
Shisha?
Eh.
Ni ba a kama ni da shisha ba.
Kin tabbata?
Babu, ba shisha ba.